What's up, curious guys? Shin kuna mamakin me yasa ciwo idan ya zo warkewa yake kaikayi, musamman ma baki bakin ciwon idan har ya zo warkewa za ga yana kaikayi, yana kaikayi? To, bari in gaya muku dalili. Wato tissue da yake wancan wurin, ba sani ba ko ana kiran shi ɓargo ne da Hausa, ko kuma wanda suka sani za su yi rubuta a comment section, yana cire histamine, ma'ana yana tura histamine a koda yaushe a wancan wurin saboda wancan ciwon ya samu ya warke. Wanda a take bayan jin ciwon nan, tissues ɗin da suke wannan wurin suke sa wannan wurin ya kumbura, wanda zai sa kuma tissue da kuma stem cells su je saboda gyara wannan wurin. Saboda haka za su yi bulaguro su zo inda aka samu ciwo, sannan su fara gyarawa nan take. To, abin da ke faruwa shine wancan sinadari na histamine da yake sakewa yana sa nerve endings ɗin, ma'ana ƙarshe ƙarshen wurin ciwon nan, ya dinga yin ƙaiƙayi. Amma fa duk abin da zai faru, kar ka kai wurin, saboda za ka iya sa ƙwayoyin cuta su iya shiga wannan wuri. Sannan kuma a wani lokuta ma tsantsan jin daɗin kaikayawan da kake yi har zai iya saka ka ƙara fame ciwo ɗin. To, ga tambaya na anan shine, wai shin da gaske ne saka baƙin dye a kai yana sa gashi ya furfura da wuri? Ku amsa ma a comment section. Idan kuma ba za ku iya ba, ku turo 2K ta comment section sai a amsa muku. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.